Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Yabo da godiya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin sa ya kara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa da wadanda suka biyo baya zuwa ranar tashin alkiyama. Al'ummar Najeriya da wadanda suke jin mu ta manhaja ta zamani a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ubangiji i ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ya sauka mana da alheri a ƙasar mu Najeriya. Fitintunin da suke faruwa, Allah ka fi mu sanin su. Waɗanda suke in ma shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. In ba ma shiryuwa ba ne, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka koma musu da raddin su, ka koma musu da sharrin su kansu, ya hayyu ya qayyum. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah Ubangiji ka ƙara ba mu shugabanni na gari. Babu shakka, watan wani abu yake damuna, wannan yake kuma duk ɗan arewa mai kishin arewa zai dame shi. Magana ta gaskiya, idan mutane ba su mance ba, Obasanjo ya mana wannan. Yau aka wayi gari mutanen arewa suka ɗaurewa Obasanjo gindi ya zama shugaban ƙasa, amma daga ƙarshe tattalin arzikin arewa sai da Obasanjo ya kassara shi. Aka wayi gari ba mu da wani banki wanda zaka ce yau na ɗan arewa ne, duk gaba ɗaya koma da shi ɓangaren su. To yanzu ga wata sabuwa an sake kwatawa. Ahmad Bola Tinubu, arewa mun zaɓe shi da kyakkyawar rinjaye lokacin da shi mutanen su suka ƙi zaɓarsa. Kuma haka aka wancan karan ma, Obasanjo Yaraba ba su zaɓe shi ba, amma da ya hau sai da izo nuna mana ƙabilanci. To yau gashi an kwata, mutanen ɓangaren Yaraba ba su zaɓi Bola Tinubu ba, amma mu muka zo muka zaɓe shi. To yau gashi, ina sarakunan arewa, ina gwamnonin arewa, ina 'yan majalisar dattijai na arewa, ina 'yan majalisar tarayya na arewa? Yau gashi watan wani department department wajen guda 11 za a ɗauke shi daga Central Bank, za a koma da su Lagos. Wanda an ce ai dama can ake harkar business a Lagos. Sama da mutum 1,000 za su koma Lagos. To kaga wannan dama ni na san Yarabawa, na san halinsu, domin na shekara ɗaya shekara 16 a ƙasar Yarabawa. Na san aƙidarsu, na san ajandarsu, ba ɓuya take ba. Ko shekara nawa ne, duk lokacin suka samu dama za su kakkaɓe ta, irin wannan son zuciyar. Kuma bari an ba mutanen arewa misali. A Abuja ba yanda za a yi ka zo ka ce yau gashi Yaraba sun kashe kuɗinsu suna yin gidaje a Abuja. Har gobe ba su yadda Abuja capital ne na Najeriya ba. Babu wani abu, sai dai su zo su samu kuɗin Abuja su je su yi gine-gine a garinsu. Waɗanda muke gine-gine daga mu mutanen arewa sai Inyamurai, mu ne muke da Abuja, amma su har yanzu ba su yadda Abuja capital ne na 'yan Najeriya ba. To ga Bola Tinubu ya ɗebi department wajen 11, wai za a tafi Lagos. Dama wannan aikin da izama na sassare dama na Lagos ne, harkokin business. To kaga yanzu wannan, ko ba komai mutum 1,000 idan ka kula da abincinsu da abin da za su sha, kaga an taimaka wa Lagos da tattalin arziki mai yawan gaske. Sannan kuma haraji da za a karɓa a waɗannan ma'aikatu da aka koma da Central Bank nan, nan ma haraji mai yawa aka tara a Lagos. Ajanda ce ta Yarabawa. Muna so mu gaya muku, gwamnonin arewa da sarakunan arewa da dattijan arewa da sanatocin arewa tare da 'yan majalisar tarayya arewa, wallahi azimu idan kuka sake wannan abin ya ci gaba, to ina tabbatar muku, tunda ko Allah ya muku kwaɗayi, ina ribatar sarakuna da cewa zai ba su mukamai. Don haka duk abin da ba za ku iya masa magana ba. Sannan sauran ma'aikatan gwamnati, kowa idan ya ritaya sai ije a bashi sarauta, saboda ba da wani abu kwaba ɗinsa tare da 'ya'yansa a lokacin da kuke cin amanar talakawa. Kuma ina so in gaya muku, wallahi ku waɗanda kuke sarauta a arewa, yau da gobe gishiri zai ishi kan kaza. Na rantse muku da Allah, watan wata rana sai kun gudu kun bar gidan sarauta, saboda ba na abu ba, duk abin da kuke, talakawa muna nan muna kallon ku. Rashin adalcin da kuke mana muna kallon ku. Kar ku ɗauka wai ba mu sani ba. Wallahi azimu, watan wata rana gidan sai kun gudu kun bar shi, saboda ba dan wani abu ai kun kama hanya. Amma ina so a cikin ku da Allah, Ku duba tarihi, maganganun da Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ya faɗa, mujaddadi, yake cewa mutukar za ku fito da kwaɗayin ku gefe, wata rana su sarautun ma gaba ɗaya sai kun sayar waɗanda ba su dace ba. To yau gashi an kama hanya. Watan wata rana ku 'ya'yan sarakunan sai kun zama bayi saboda kwaɗayi, kuma an ce inda kwaɗayi da wulaƙanci. Amma mu talakawa muna tabbatar muku cewa wallahi haɗin kan da muke baku nan gaba ba za mu baku shi ba, domin ba kwa yin abu dan talaka, dan 'ya'yan talaka. Yau gashi 'ya'yan talaka su ne 'yan shaye-shaye, 'ya'yan talaka su ne 'yan kidnappers, 'ya'yan talaka su ne masu tsare hanya su yi komai, saboda ba dan wani abu ba ku yi musu adalci ba. To don haka ina faɗa muku wannan maganar, wallahi, wallahi, wallahi na rantse su uku. Bola Tinubu, idan kuka sake ba kwa kallonsa, ina yaudarar ku da cewa zai ba ku mukamai, wallahi da azim in ya ɗana wannan ya ji ta kai, to nan gaba ma gwamnatin tarayya capital ɗin zai ce zai koma da shi Lagos, tunda kuma kwaɗaita ne, ba kwa ganin kimar al'ummar ku, ba ka ganin mutuncin al'ummar ku, saboda ba dan wani abu ba, kwaɗayi ya rufe muku idanu, ba ku da godiyar Allah. Duk mukamin da Allah ya ba ku na ɗaukaka da komai a arewa muna ganin girman ku, to nan gaba za mu daina ganin girman ku. Nan ku sani, domin ba halittar mu kuka yi ba, ba kwa kishin mu, ba kwa kishin addinin mu, ba kwa kishin ƴaƴan mu, sannan ba kwa kishin dattijan mu. Don haka tun da haka ne, to muna tabbatar muku da cewa watan wata rana za ku gamu da turjiya a wajen talakawa, mu ne kenan. Kuma daga ƙarshe ina wa watan Dauda Lawan fatan alheri. Wannan shari'a da ya samu nasara, to yanzu ga aiki nan babba a wajenka, Dauda Lawan. Cutar da aka yi wa mutanen Zamfara da cin amanarsu da aka yi, haƙƙi ne a kanka ka je ka karɓo musu haƙƙinsu. Kuma duk kuɗin da ya ɓata, ina tabbatar maka, Dauda Lawan, mutanen Zamfara sun sa maka idanu. Kuma ni kwamanda dama ina bin ka domin ina tabbatarwa za ka yi adalci ga mutanen Zamfara. To idan ka ƙi karɓo musu haƙƙinsu mutanen Zamfara a wajen wannan tsohon gwamna ɗin Matawalle, na rantse maka da Allah, Dauda, ni ma zan barka. Domin ina yi, duk mutumin da kaga ina yi, ina yi ne kawai na san cewa zai taimaki talakawa, rayuwarsu za ta inganta, rayuwar ilimin 'ya'yan talakawa ta inganta a Zamfara, ruwan sha ya inganta a Zamfara, asibiti ya inganta a Zamfara, dukkan wasu abubuwa sun inganta a Zamfara. Muna yaba maka, amma wannan haƙƙin wajibi inna mutanen Zamfara suka yi addu'a suke fatan alheri, haka ni ma nan muka ci gaba da addu'a a Ka'aba, Allah ya baka nasara, Allah ya baka nasara. To idan baka nemo musu haƙƙinsu ba, Dauda Lawan, ni ma zan zama bana tare da kai. Duk mutumin da ba zai iya karɓowa talaka haƙƙinsa ba, to bana tare da shi. Na yi zaton cewa kai jarumi ne, kuma jarumin ne, amma kar kai ragayya. Wannan mutumin muciyin amana, kwanaki 'yan farofagandarsa babu abin da ba su yi maka ba na sharri akan cewa ka ci amanar wata mata, ta baka kuɗi, wata minista ta baka kuɗi da sauransu. Ba irin watsa sunayenka da ba su ba, ba don wani abu don a tozarta ka. To Allah baya bacci. Yau Matawalle ga EFCC suna neman sa, suna neman Kwankwaso, suna neman gwamnan Ekiti, suna neman ina. To ma ji ma gani idan da gaskiya, idan kuma Najeriya ana so ta zauna lafiya, talaka i gane cewa ana yi don shi, to waɗannan mutanen lalle ne EFCC ta haɗa fayil ta kai su kotu. Ba ma irin Rabi'u Musa Kwankwaso, har jirgin ruwa da ya ɓata muna zargi, nan ma a tsananta bincike, saboda mun san cewa idan aka yi haka to mun san akwai adalci a Najeriya. In ko ba yi haka ba, to mun tabbata babu adalci a Najeriya. Kuma daga ƙarshe ina so in faɗa mu zai tona asirinsu, kuma Allah zai kawo ƙarshen mulkinsa a cikin gwamnatin Ahmad Bola Tinubu da yadda Allah. Ni kuma dama tuntun na faɗa, na ce wallahi ina yin Bola Tinubu dan Kashim Shettima ne, kuma na tallata Ahmad Bola Tinubu dan Kashim Shettima, amma ba dan Kashim Shettima ba, ba abin da zai sa in haɗa hanya da Bayarabe, domin na san shi, na san waye shi. Daga ƙarshe, 'yan arewa, idan kuka kuskura wannan abin aka ɗauki waɗannan department ɗin aka kai Lagos, to gaba ɗaya ba ku da sauran mutunci a wajenmu. Kuma za mu kira talakawa kada su zaɓe ku, su duk lokacin da zaɓe yi su canza ku, tunda ba ku da amfani, Ku sanatocin Arewa ba ku da amfani, ku 'yan majalisar tarayya Arewa ba ku da amfani, wasu daga cikin gwamnonin Arewa. Mutukar zai ringa yaudarar ku da mukami ko wani abu kuna kwaɗayi, to ina tabbatar muku za a yi mana sakiyar da ba ruwa Arewa. Wa inda ba mu muka farka muka wayi gari muna bacci, Obasanjo yi mana illa, to haka shi ma Bola Tinubu, duk ajandar su ta Yaraba ɗaya suke. Don haka ina fatan alheri, kuma idan kunne ya ji, jiki ya tsira.